Ba mu taimaki malamanmu. Yanayin yau sai Allah. Amma mu tuna da yadda malamanmu suka maida mu mutane. Muna cikin duhun kai da jahilci suka fitar da mu. Me yasa ba za mu taimaka musu ba? Kash, ba mu taimaka wa iyayenmu ba ma, barantana mu taimaka wa malamanmu ba. Za ka ga dattijo yana tafiya yana maganganu. Wani ya ɗau mahaukaci ne, to ba mahaukaci ba ne ba. Yana tunanin ta yaya zai samu kuɗi ne ya auno masarar da za a ci a gidansa. Amma za mu je mu, za ka gani wani ya je shi ya siyo shadda, ya siyo takalmi, ya siyo hula, ya aro waya, ya ci tilin, ya ci ƙwazo, ya tafi ƙungiyar Together. Amma gidansu suna nan ba ɗora ba. Barantana malamin ka ma wanda ya fitar da kai a duhu baka taimaka masa ba. Baka taimaka wa iyayenka ba ma, barantana ka je ka taimaka ma wani. Kash, mu gyara rayuwar mu, mu san me muke yi. Malaman mu su ne suka maida mu mutane, su suka koya mana daga A har zuwa Z. Da muna cikin duhun kai kamar ɗan ƙauye ne a cikin riga a fito da shi cikin gari ya waye. To don Allah mu gyara, duk da akwai masu yi, amma mu gyara. Allah Ubangiji.